Aiwa. To. Kukan kurciya jawabi ne, kukan kurciya jawabi ne, kukan kurciya jawabi ne, jawabi ne. Gudun ɗan barewa dole ne tun da dai abin gadonsa ne. Gudun ɗan barewa dole ne tun da dai abin gadonsa ne. Abu guda da in na tuna shi shi ɗaya yake rikirkitan hankali. Ranar da babu ni na mace, babu sauran adon tozali. Ranar da uwa uba ba su ma rana, sai dai kawai kyan hali. Allah kare mu dan martabar manzo na khairul anbiya. Komai ka gani akwai lokacinsa, aje sauri ka bar fargaba. Ka manta abin da ya faru baya, kawai kai fokusin ɗin gaba. Ka gyara zamantakewar ka dan kaucewa tanadin yan uba. Ni'ima na nan zuwa inda duka gabayi na faman wuya. Gudun ɗan barewa dole ne tun da dai abun gadon sani. Haka dai na ji Hausawa suna magana, ɗana gadon uba. Wani ya ɗau halin ƙwarai, wani ya ɗauki na banza, ba a so haka ba. Rabbi ka mana tarbiya wanda yaya za su gani su ɗau nan gaba. Mai kare mutum da dabba shiga taskar wahala da sansar wuya. Mu yawaita tunani in a yau mu ne wata rana babu mu. Akwai mutuwa, akwai lokaci, kar wani nazari ya mantar da mu. A kwana a tashi wata rana sai ka gaba a damawa da mu. Ya Allah, amfanar da mu lokacin mu, kar mu fada wuya. Gudun ɗan barewa dole ne tun da dai abun gadon sani. Duk wanda ka baiwa dama, ilahu ka bashi da kaifin hankali. Ya kyautata komai, kar ya ji shi kamar shi ne mai tozali. Ya ji shi kamar shi ka fi so, ya dinga yawan rashin hankali. Tsare mu da hassada wacce bata da rana da san zuciya. Shawara nake so za na baiwa matasa domin mu kula, musamman yadda abubuwa suka taɓe duba kala-kala. Mu lura da rayuwa, komai za mu yi to mu bi shi a hankula. Mu kama sana'a da ilimi don mu kauce wasan zuciya. Sai mu tausayawa 'yan uwa da iyaye, daɗi za su ji. Mu yi musu tun da ƙarfin su, kar mu bari wai sai har sun gaji. Ba mu iko Rabbi Allah, kar ka bar mu mu faɗa rangaji. Allah ba dan halayen mu ba, dan annabi khairul anbiya, khairul anbiya.